Turan Gini, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan an yi sallar magrib da isha'i. A daddafe ya yi sallar magariba da isha'i. Yana idarwa kamar an zungure sa ya miƙe ya nufi ƙofar da za ta kai sa fat ɗin Hajiya Zulaiha. Daga nan cikin falonsa na ƙasa. Hanyar da za ta kai sa fat ɗin Batul ne kawai babu a ciki. Saboda ita Batul tana can fat ɗinta. Yana daga ɗan nesa da nashi. Jarud bai ganta a falo ba, don haka ya nufi bedroom ɗinta ya same shi a buɗe. Tun kafin ya ƙarasa sako kai bedroom ɗinta, yake jiyo sound ɗin fim ɗin batsa. Yana shigowa ya ga akwai ɗan haske a bedroom nata kaɗan, ta yadda dai yake iya ganin komi a ɗakin. Idanuwansa suka sauka akan Hajiya Zulaiha da ke kwance a kan gadonta tsirara haihuwar uwarta. Tana ta taɓa kanta saboda tsabar sha'awa ta ishe ta, shi ne take kallon bidiyon. Tana yin duk yanda suke yi. Burinta kawai ta samu natsuwa. Don haka bata san ma Jarud ya shigo bedroom ɗin nata ba. Ta buɗe ƙafafuwa ta yi kwanciyar kallon sama. A maimakon ya ji abin da yake ji in ya ga yarinyar, kawai yanzu sai ya ji ransa ya yi masa wani mummunan ɓaci. Ya fahimci ma bata san ya shigo ba, don haka ya buɗe ƙofa a hankali ya fice. Abin da ya kawo shi fat ɗinta dama, so yake yi ya gwada ya ga ko zai ji abin da ya ji da ya ga yarinyar nan. Ya tabbatar da sai ya taɓa jikin Zulaiha, amma sam bai ji komai ba. Yadda ka san ba ma waccan ɗin yake gani ba. Sai ma ransa da ya ɓaci, ya koma fat ɗinsa rai a ɓace. Gani ma yake yi hauka Hajiya Zulaiha ke yi. Shi bai san ma tantiriyar mara kunya ba ce sai da ya ganta yau tana kallon bidiyo ɗin batsa a system ɗinta. Abin da ya ƙara ba sa haushi yadda take ta tattaɓa jikinta. Ba ta da kunya, bai sani ba sai yau. Ranar fa gabaki ɗaya ko rintsawa bai yi ba a gidan. Haka ya kwana yana tunanin yanda Batul ya ganta babu hijabi. Ya yi fitsari a daren ya fi a ƙirga, har sai da ya fara tsorata da lamarin. Da asuba da ƙyar ya iya tashi ya yi sallar a daddafe. Ya koma ya kwanta. Kawai kwanciya yake so kamar kasa. Kuma a kwanciyar ma ba bacci yake iya yi ba. Shi kaɗai ya san me yake ji. Haka ya wuni cir. Abinci ma ba iya ci yake ba. Sai dai ya yi cokali ɗaya, biyu, uku, sai ya ji ya ƙoshi. Tunaninta ya fiye masa cin abincin daɗi. Tunda ya yi sallar asubahin yau ya ji yana so ya ƙara ganinta. Ya sha da ya mata gani na biyun nan. Da zuciyarsa ta azazzale sa zai ji ya daina son ya ƙara ganinta. Amma sai ya ji gwara abin da yake ji a farko a kan wanda yake ji yanzu. Sanin zuciya sai Allah kawai, amma abin da yake ji ba zai misaltu ba. In ya ce zai misalta abin da yake ji a ransa, za a iya sati 2 duk yana misaltawa. Amma bai gama ba. Yau ya kamata a ce ya fita saboda akwai abubuwan da zai yi a yau ɗin nan. Amma ba zai iya fita ba. Haka ya wuni a ɗaki kamar mai jego. Washegari bayan ya yi sallar isha'i, ya kasa jurewa, ya nufi fat ɗinta. So yake yi ko da bai shiga falon ba, duka ya tsaya a corridor ya kalle ta kawai ya fita ba tare da kowa ya san ya shigo ba. Hakan kuwa ya yi. Amma sai dai kash, ba ta falon. Tana ɗakinta na sama. Yau ta tashi da son ta je ta ga Ammu. Ta tambayi Dada ya ce mata ta tambayi mijinta. Ita kuma gaskiya ba ta san ta ina za ta fara ba. Haka Jarud ya gama leƙensa bai ga kowa ba, Asiya na ɗakinta. Ya koma fat ɗinsa zuciya ba daɗi. Sai ya kalli kyakkyawar fuskarta ma kawai ya ishe shi. Rahama yake ji a zuciyarsa in ya ganta. Ya zama kamar wawa, gaula, a kan yarinya 'yar cikinsa. Shi da yake ta cika baki amma kafin a je ko'ina ya faɗi ƙasa warwas. Haka yau ma ya kwana da tunani. Ko ya yi ƙaƙarin cirewa a ransa.
Sam abin baya fita, sai dai ma ya ƙaru. Ya yi addu'a amma ta ƙi barin ransa. So yake yi ya koma normal kamar a da, amma ya kasa komawa hakan. Shi rayuwarsa ta da ta fi masa saboda ita ya saba da ita. Amma wannan rayuwar tasa da ta canza yanzu, baya jin zai iya sabawa da ita. Gabaki ɗaya shi fa yanzu baya gane kansa. Ga shi da abokan kasuwancinsa sun masa abu sai faɗa. Ko ma'aikatansa na gidan suka yi masa laifi kaɗan sai faɗa. Shi kansa ya kula da kansa. Masifa kawai yake yi a kwanakin nan. Ya maida falonta gurin zuwa ba tare da ta sani ba. Gashi kuma yana yawan zama a falon. Kusan kullum sai ya je ya laɓe ya kalle ta. Ya kalle ta sosai, sai ya yi awa ɗaya a tsaye yana kallon ta, ita kuma tana kallon TV. Sometimes tana waya amma bai san da wa take waya ba. Sai ta jima tana waya. Kasancewar baya jin me take cewa. Sai ya sha ko da mamanta take wayar. Tunda ya faɗo falon ba sallama a karo na biyu. Yanzu kullum da hijab take wuni a falon, don haka baya ganin jikinta. Sai dai fuskarta, sai yatsun hannunta da na ƙafafuwanta. Ran da ya fara ganin yatsun hannunta, shi kaɗai ya san me ya ji a kan hakan. Iya face ɗinta ma in yana kalla baya iya bacci. Ina ma da ya ga yatsun hannunta. Bai taɓa jin kamar ya je ya lashi wani abu na jikin mace ba, sai da ya ji kamar ya je ya lashi yatsun hannunta saboda kyawunsu. Kamar ɗaukar ido suke yi. Kallonta yanzu ya fiye masa komai a rayuwarsa ta duniya. In ya je wajajen part ɗinta, ya laɓe yana kallonta, mantawa yake yi da duk wani baƙin cikinsa na duniya. Damuwarsa na wankewa, sai tunaninta kawai ke zama a ruhinsa. Yau kusan watan Batul 3 a gidan. Gabaki ɗaya Jarut ya riga ya gama fahimtar yarinyar. Ta zama rayuwarsa yanzu. Duka-duka zuwansa biyu part ɗinta a zahiri. Baɗini kuma sai ya zo part ɗin nata a rana kusan sau uku. Allah ya sa har yanzu ba wadda ta taɓa ganinsa. Sai dai ya tsaya ya kalle ta, ya kalle ta. Wata rana har awa 2 yake yi tsaye kawai yana kallonta. Sam baya gajiya da kallonta. Ya rasa dalilin hakan. Ya faɗa soyayyarta mai zurfi, abinka da sabon shiga. Ba control, har mamakin kansa yake yi. Wai shi ne Jarut kuwa? Gaba ɗaya ƙaramar yarinya ta rikita masa lissafinsa, ta canza masa rayuwarsa ta duniya. A ɓangaren Batul, a kullum ƙara son Khalid take yi, saboda kusancinsu na yawaita. Wuni suke su kwana suna waya, ita sam ta ma mance da wani Jarut. A zahiri gaskiya bata wani ɗaukar kanta mai aure. Bayan ta yi azahar yau, ta sake kiran Dada ta tambaye sa tana son ta zo gida ta ga Ammu, tunda ita ta ƙi zuwa ta ganta. An batta kamar bata da kowa. Dada ma yanzu ta daina ganinsa sosai. Malam Wanzam ya rufe ta da faɗa. Daman ta kira sa ta tambaye sa ya fi sau 10. Ya ce ta tambayi mijinta. Shi ne ta ƙi tambayar mijinta sai shi take ta tambaya? Ai ko ya mata tatas. Ya ce in ta ƙara kiransa ta tambaye sa sai ya saɓa mata. Sannan in ya ganta a gidansa ba izinin mijinta ba, sai jikinta ya gaya mata. Daman bai taɓa dukanta ba. Yau ne first time da ya ce zai dake ta, don ya kula ta koyi taurin kai. Kuka ta dinga yi, har ta yi ta gaji, ta ɗauki waya ta yi kiran namba ɗin Ammu. Ɗazu suka yi waya da ita, kullum da safe in ta tashi sai ta kira Batul ta ji lafiyarta. Hajiya ta yi mamakin ganin Batul ta kira ta, bata taɓa kiranta ba sai yau. Ta katse kiranta, ta kira ta back. Kafin ta yi ringing Batul ta ɗauka. Gaida Hajiya Fatima. Ta amsa tana jiran me Batul za ta ce mata, sai kuma ta ji ta yi shiru, still waya na kunnenta. Batul, yaya aka yi? Akwai wani abun ne? Murya kamar Batul za ta yi kuka ta ce, Ina so ne in je gida in ga Ammu. Na gaya ma Dada ya dinga min faɗa, wai in gaya ma mijina, har ya ce ma zai duke ni, in ji Dada. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Daga cikin wayar Hajiya Fatima ta ce, "Subhanallahi. A'a, Dada bai kyauta ba. Yi shiru kin ji takwarata? Bar ni da Dada, za mu haɗu da shi. Yi shiru mu yi magana kin ji? Daina kukan. Ai kin zo inda za a share miki hawaye." Ita Ammu gabaki ɗaya bata ga abin kuka ba. Amma ta kula Batul na da saurin kuka. A shagwaɓe take. Jin Hajiya ta ce ta yi shiru su yi magana, ta yi shiru, ta share hawayenta. Babban burinta yanzu ta fita ta je gidan Ammu, sannan ta yi yawo a hanya ta ga gari. Wallahi ta gaji da zaman gidan nan. Ko fita tsakar gida ba ta yi. Duk Dada ya sa ta a gaba. A fari tana ɗan fita compound. Dada ya ce in ya ƙara ganinta a compound ɗin sai ranta ya ɓace. Jin ta yi shiru Ammu ta ce, "Yauwa takwarata. Kwantar da hankalinki, ni na amince ki je. Zan sa direba ya zo ya ɗauke ki, amma da sharaɗi." Batul ta ji farin ciki ya rufe ta. Ta ce, "Tom, Ammu, zan ma yi ko menene. Na fasa in je gun Ammu." A tunaninta sharaɗin ba mai wahala ba ne. Hajiya Fatima ta ce, "Har ma gun wasan yara za a kai ki da gun siyayya ki yi siyayya." Farin ciki ya kuma kashe Batul da aka ce gurin wasan yara. Har yanzu tana son wasan yara. Dan dai a nan ba ta da kayan wasan ne, amma a gidan Ammunta da kayan wasanta. Amma sai kin tambayi mijinki in ya amince. Shi ne sharaɗin. Kin ga ni na amince. Amma in malam ya ji baki tambayi mijinki ba, kika je gida, zai miki faɗa sosai. Ki tambaye shi kin ji takwarata? In kin tambaye shi sai ki kira ni in sa direba ya zo ya ɗauko ki. Har gidana ma sai a kawo ki ki kwana ko? Batul ta yi shiru jin abin da Hajiya Fatima ta ce, murna ta koma ciki. Gashi dai tana son zuwa gidansu da gun wasa da kuma gidan Ammu. Gashi ba har kwana za ta yi. Amma to, ta ina za ta gan shi ta tambaye shi? "To Ammu," Batul ta ce kawai cikin sanyin murya. Hajiya Fatima ta ce, "Yauwa yarinya na, sai kin kira ni kin ji? Na san ma zai bar ki. Duk yadda ake ciki ki kira ni kin ji ko?" Batul ta ce, "To." Hajiya Fatima ta katse wayar. Batul ta tashi ta sako hijabi ta sa takalmi ta sauko ƙasa. Ta ga bata ga Asiya a falo ba. Don haka ta nufi kicin tan ta same ta tana gyare-gyare. Asiya na ganin Batul ta ce, "Yau na ji ki shiru, kin maƙale a sama. Yanzu nake so in hawo saman in gaya miki time ɗin ɗaura girkin rana yayi." Batul ta turo baki gaba ta ce, "Ai yau ba zan yi girki ba, gidanmu zan je." Asiya ta ce, "To Hajjaju na, ki ce kin tambayi Yallaɓai ya barki?" Batul ta ce, "Wai dole ne sai na tambaye sa? Kowa sai ya ce wai in tambaye sa? Dada haka ya ce. Amma ma haka ta ce." Asiya ta yi murmushi ta ce, "Eh, ai dole ne sai ya sani. In bai sani ba, ai kin ga ba zai yiwu ki fita ba. Duk macen kirki sai da izinin mijinta take fita. In ba haka ba, sai Allah ya tsine miki in kika fita ba da izinin mijinki ba. Su ma da suka ce sai kin tambaye sa suna gudar miki tsinuwar Ubangiji ne shi yasa. Ki tambaye sa, kin ji? Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne." Batul ta rausayar da kai ta ce, "To, yanzu ni a ina zan gan shi in tambaye shi? Ni ban san inda yake ba, kuma baya shigowa nan, ko zai shigo yau?" Asiya ta ce, "A'a gaskiya da kamar wuya. Kawai ki shirya ki je fat ɗinsa sai in raka ki daga nesa sai in dawo. Ki tambaye shi ki dawo." Batul ta zaro ido waje, ita ko hanyar fat ɗinsa bata sani ba. "Wai wai gaskiya ni dai a'a. Ba zan iya zuwa ba." Asiya ta ce, "Wace ni in je in masa wannan tambayar?
Ke kin san ƙwarjininsa kuwa? Ko mazan gidan shakkarsa suke yi balle ni. Na ji an ce ma ko abokan kasuwancinsa tsoronsa suke ji. Tun da nake kai masa abinci ma ba mu taɓa haɗuwa ba. Kai, ki rufa min asiri ranki ya daɗe. Wannan maganar ai sai dai ki je da kanki. Kin san an ce zuwa da kai ya fi saƙo. Batul ta yi narai-narai da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "To, zai yadda?" Asiya ta yi hanzarin amshewa da yo wane irin yadda? Ki sha riga da wando matsatstse ki gani in bai yadda ba, da gudu ki dinga masa juyi da wannan kayan alatun. Batul ta zaro ido waje tana faɗin, "Kai anti, gaskiya ni ba 'yar iska ba ce. Kuma shi ma ai na gan shi babba ne, ƙato ne. Shi ma ba ɗan iska ba ne ai." Asiya ta yi dariya saboda yadda ta yi maganar dariya ya bata ta ce, "Ƙuruci dangin hauka. Yanzu dai mu je in nuna miki part ɗin nasa sai ki je." Batul ta ce to, amma sam ba haka take so ba a ƙasan ranta. Gashi in ta tuna har da gun wasa za ta je sai ta ƙara kwaɗaituwa da son ta fitan. A tare suka fito falo ita da Asiya. Ba dai a haka za ki je ba, da wannan hijabin da rigar nan ta zaman gida a jikinki? Za ki je ɗakin mijinki? Asiya ta tambayi Batul tana ƙare mata kallo. Batul da sam ma bata so ta je part ɗinsa ba ta ce, "Me na yi? A haka? Ko in koma in sako babban hijabi ne?" Asiya ta ce, "Babban hijabi kuma? Ai gwara ki je haka. Amma in son samu ne, ki sa rigar atamfarki ki yafa mayafi." Batul ta kalli kanta, hijabin jikinta mint green ne light mai sheƙi da ƙyalli. Ya tsaya mata daidai gwiwa, hijabin ya yi matuƙar amshe ta. Rigar jikinta brown ce irin ta zaman gida da bacci. "Ni dai mu je kawai," Batul ta faɗi cikin rashin fahimtar dalilin da zai sa ta canza kaya kamar za ta je wata anguwa. Suka fito compound, Batul ta ji wata ni'ima ta buge ta. Ta shaƙi iskar Allah, ta kalli ganyayyakin na ta rawa. Ta saman bishiyoyin tsuntsaye na ta shawagi. Sai da Asiya ta rako ta har ƙofar da za ta kai ta falon Jarud. Kanan ta ce za ta juya. Batul ta marairaice ta ce, "Ki raka ni har ciki don Allah. Kin ga yanzu ban san ina zan je ba. Ki ƙarasa ladarki." Asiya ta ce, "Don Allah uwar ɗakina ki rufan asiri. Wannan ƙofar in kika bi ta za ta kai ki har falonsa direct. Yau na san yana gida. In kin ga baki gan shi ba, ki hau sama ɗakinsa. Za ki gan shi insha Allahu." Batul ta yi ta yi Asiya ta raka ta ta ƙi. Ta yi tafiyarta ta batta nan. Hannunta na kan handle ta kasa buɗewa kuma ta kasa komawa part ɗinta. In ta ce ba ta so ta fita yau ta yi ƙarya. Tana matuƙar son ta fita a gidan nan yau. Yanzu haka da ta fito ji take yi kamar me. Daɗin da ke ƙasar ranta ba zai misaltu ba. Ta fi minti 20 a tsaye tana tunanin ko ta koma part ɗinta ne ko ta shiga part ɗin Jarud. Sai kuma ta yanke shawarar ta shiga kawai. Ba ta da choice. Har ga Allah yau bata so ta kwana a gidan nan ba. Ta tura ƙofar shiga falon ta ji ta a buɗe. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo falon nasa. Ta ga babu mutum a falon, sai azabar sanyin AC. Tuni sanyin ya so ya haifar mata da zazzaɓi. Tana so ta kashe ACn amma ta kasa, saboda ACn ba irin nata ba ne. Gashi ji take yi kamar ta ƙanƙare, kamar ta shigo fridge. Da karambani dai ta kashe socket ɗin ACn. Still sanyin take ji, sai rawar sanyi ma take yi. Sai yanzu ta lura ashe duka ACn uku da ke falon a kunne suke. Duk ta bi ta kashe su ta socket kanan ta samu natsuwa. Amma a fari zazzaɓi na neman rufe ta. Yanzu wane mai ran ne ke rayuwa a cikin sanyin nan? Ta tambayi kanta tana mai ƙarewa falon kallo. Sai yanzu ta samu damar kallon falon. Kaf komi na falon green ne. Aljannar duniya ta faɗi a zahiri, Tana zagaye falon tana ganin kyan part ɗinta. Sai da ta shigo falon nan ta ga ashe akwai inda ya fi falon ta kyau. Ai falon ta ba komi ba ne. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.